Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Janna kashi na uku. Ci gaba tayi da tafiya har ta iso wurin da ta ga mutane da yawa sai shiga suke yi. Kyan wurin da tsarin shi ne yasa tayi sha'awar shiga ciki ta ga me suke yi. Tana zuwa zata shiga da takalmi ta ji wani mai gadin ƙofar yana faɗin haram. Nuni ya mata ta cire takalmi, ba'a shiga da su. Babu musu ta cire, ya miƙo mata wata farar leda ta saka ciki sannan ta riƙe hannu ta shiga. Da yake wurin gangare ne haka Janna ta dinga tafiya kanta a ƙasa kamar an ce ta ɗaga kanta sama tayi arba da ɗakin Allah. Ta ƙara murtsuke idonta ta ƙara ganin shi da gaske ne ko mafarki take yi. Shi ne ko da gaske ne shi ɗin ne, sai ta fashe da kuka tana kuma yin waje da gudu tayi alwala. Ta sha wahala kafin ta gane wurin alwala sannan ta dawo wurin Ka'aba. Da yake bata san yadda ake yi ba, ita wurin Ka'aba ta nufa don saboda tana son Allah ya amshi roƙonta da wuri ne yasa da ƙyar ta samu ta isa jikin Ka'aban. Tunda ta ji hannu ta ya taɓa, sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, Allah na daɗe ina shan wahalar rayuwa, ka kawo min ɗauki ya Allah, ka tausaya min, haka nan nima baiwarka ce, ya Allah ka ji ƙan mamana, na san da tana da rai da ban sha wannan wuyar da nake sha ba yanzu. Tana faɗa tana kuka mai ban tausayi. Sai da ta kwashi tsawon sati 2 a cikin harami tana wannan addu'ar. Alwala da tsarki kawai ke fitar da ita. Abinci ko an raba sabil da dabino da madara kaɗai take ci. Yau Juma'a rana ta buɗe sosai a garin na Makka. Bayan an idar da sallar Juma'a Janna ta fito wajen harami saboda tana son ta saya kaya da kuɗin sadakar da aka bata ranar da aka kama Fatima. Tana fitowa tayi ta tafiya, ta rasa me zata ce in ta shiga shagon sayayya dan bata jin Larabci. Wasu gungun mata ta hango zaune jikin ginin. Da sauri ta nufe su da sallama suka amsa mata. A zaton su Balarabiya ce, don haka sai suka mata Larabci. Ido ta ware tace, dama akwai baƙaƙen Larabawa? Tunda ta ga fatar su baƙa ce, da ƙyar tace musu ita Bahaushiya ce. Don Allah kaya nake son saye, ban san me zan ce ba. Wata a cikin matan ne ta juya ta yi wa 'yar uwarta magana da Larabci. Sai ta juyo tace wa Janna, amma ke baƙuwa ce. Kai Janna ta ɗaga mata, murmushi matar tayi sannan tace, kar ki damu, ki bi ni, ni kuma na miki alƙawari insha Allah zan samar miki aiki a wuri mai kyau yadda za su riƙa biyan ki duk wata, amma fa idan kin amince ki bi ni muje, amma ba a nan nake zaune ba, ni a Riyadh nake. Janna da sauri tace, na amince. Ai ko wuri ta samu ta zauna tana jiran matar har ta gama abinda ta zo yi suka nufi mota suka hau. Sai Riyadh. Tafiya ce mai nisan gaske tsakanin Makka da Riyadh, don haka sun jima kafin suka kai, kamar dai sauran gidajen da Janna take shiga tun barowar ta gida, to wannan shi ma haka yake da yawan mutane 'yan Najeriya. Tunda Janna ta zo garin hankalinta kwance yake saboda abinci kawai suke dafawa su fitar da shi waje su sayar. Hajiya Hibba sunan wadda ta kawo Janna Riyadh. Tana da kirki sosai kuma akwai tsoron Allah. Sannu a hankali Janna har ta soma jin Larabci, kamun wani lokaci ta ƙware da jin Larabci. Shi yasa yanzu take yawon ta a ko ina ba tare da 'yan kamen takari sun kamo ta ba, saboda harshen ta ya karye ko Hausar ta bata fita sosai. Sannan kamanninta babu mai cewa ba Balarabiya bace. Watan Janna 10 tare da Hajiya Hibba. Ranar suna zaune da safe sai ga wata aminiyar Hajiya Hibba ta shigo mai suna Hajiya Zainab. Fuskar ta ɗauke da murna ta shigo gidan har tana tuntuɓe, amma bata damu ba, faɗin take, Hajiya Hibba fito, yau na samo labari mai daɗi. Da sauri Hajiya Hibba ta fito tana faɗin, ki bani labari ƙawata, me ya faru? Kin sa na fara murna tun kafin na ji. Wuri suka samu suka zauna sannan Hajiya Zainab ta ce, daman gidan Sarki Abdallah Ahmad ne aka kama ma'aikatan gidan da laifin yunƙurin kashe ɗansa ta hanyar bashi poison a abinci. To shine aka korar kowa, to yanzu sababbin ma'aikata suke ɗauka, kuma kin san ba su ɗaukar baƙa. To shine nace ko zaki ba da Janna ko za a dace a ɗauke ta, tunda aikin mai kyau ne. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin ƙwarai da gaske. Sai dai abu ɗaya ne, wallahi bana son Janna tayi nisa da ni, saboda ta bani labarin ta tun daga farko har ƙarshe.
Tausayinta nake ji, ina gudun na kai ta Makka bayan na taho kuma su gano ba Balarabiya bace a samu matsala. Murmushi Hajiya Zainab tayi sannan tace, in banda abinki Janna ai ta san hanya, in suka koro ta sai ta dawo nan. Ni dai wallahi na mata sha'awar aikin nan. Ki daure kawai mu kai ta kuma mu bi ta da addu'a na samun sa'a. Ai ko dai da ƙyar Hajiya Hibba ta amince. Sati 3 tsakani suka shirya Janna zuwa Makka. Da kuka Janna ta amince da aikin don ita ma bata son yin nisa da Hajiya Hibba. Ko da suka isa masarauta sun tadda mutane jibge ana musu screening, don haka ita ma Janna ta hau layi. Ko da aka zo kanta ashe sai kana da katin zama ɗan ƙasa, ita kuma bata sani ba, sai tace yana gidan su Riyad ta baro shi. Kyan Janna da haibarta ne yasa mutumin ya sa sunanta a matsayin mai shara da goge-goge a gidan ba tare da katin ba. Ganin sunanta ya shiga ne yasa ta dawo wurin su Hajiya Hibba suka yi sallama, sai kuka suke yi, a haka suka rabu. Bayan Hajiya Hibba ta bata ɗayar wayarta saboda su riƙa gaisawa. Bayan an gama tantancewa ne aka shigar da su cikin gida aka gabatar da su ga al'ummar gidan, daga nan aka ba kowa ɓangaren shi da zai dinga kula da shi. Cikin ikon Allah ɓangaren babban ɗan sarki mai suna Juraij Abdallah Ahmad ya faɗo a ɓangaren da Janna zata dinga kula da shi. Kuma dama duk inda aikin ka yake to a nan ɗakin ka yake a matsayin ka na mai kula da wurin. Don haka ɓangaren aka kai Janna aka bata ɗakin ta mai cike da kayan more rayuwa kamar ba mai aiki ba. Hajiyar Sama ko sanda ta dawo ta samu labarin su Janna sun gudu ita da Fatima, ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba a cikin ranta. Hakan ne yasa ta kira bokanta da ke ƙasar Egypt ta shaida mai tana son ya haukatar mata da Janna da Fatima. Alƙawari ya mata yanzu yana cikin wani aiki amma idan ya gama zai shiga nata da zaran ya kammala wannan. Bata damu ba saboda ta san halin boka da cika alƙawari a ɓangaren sa yau ne wa'adin da ya ɗibar wa Hajiyar Sama, don haka tuni ya shiga ɗakin shi na tsafi domin fara ma Hajiyar Sama aikinta akan su Janna, wanda kuma yayi daidai da shigar Janna masarautar Makka a matsayin hadima a gidan. Fatima kuwa bayan an kama ta sijin aka kai ta, watan ta guda ciki aka saka ta jirgi zuwa ƙasar mu ta gado wato Najeriya. A Abuja aka sauke ta, ta ɗauki drop ɗin mota zuwa Katsina. Sosai iyayenta suka yi murna da komowar ta gida bayan sun cire ran za su ƙara ganin ta, sai gashi ta dawo. Suka yi ta gode ma Allah da kuma tsinewa Hajiyar Sama da la'antar ta da masu hali irin nata. Yau da wuri Janna ta tashi ta ɗauki injin ta fara shara da mopping, ta nufi ɗakin Karima Juraij. Da sallamar ta a baki ta shiga, sai dai babu kowa a ɗakin, kuma babu abin da ya fi ba Janna mamaki kamar ganin ɗakin kamar ba mai hankali ne ke cikin shi ba saboda mugun datti da ke cikin shi. Ga wardrobe a buɗe, kayan da ke ciki ga su nan zuba a ƙasa, wasu a kan gado. Tattara su ta fara yi ta kai su cikin washing machine ta zuba omo da ruwa ta kunna ta dawo ta ci gaba da gyaran ɗakin. A ranar dai Janna bata huta ba don ta sha wuya sosai, sai da ta ga ɗakin yayi tas kamar yadda take so. Kayan shi ta wanke suka bushe ta zauna ta goge su sannan ta kwaso su ta zo ta gyara a wardrobe. Gaba ɗaya da kayan ciki ta sake shirya su. Cikin ƙanƙanin lokaci ɗakin ya dawo kamar ba shi ba. Ko da ta shiga toilet nan ma ta tarar da shi kamar wani bola. Boxers ɗin shi da singlet jibge a ciki ba a wanke ba. Kwashe su tayi ta kai washing machine su ma ta wanke ta goge su ta feshe su da turaruka masu ƙamshi da ta gani kan mirror. Ko da ta komo ɗakin ta yi wanka ta gasa jikinta sannan ta yi sallah ta nufi kicin don samawa cikinta abinci. Saboda gidan komai akwai, kowane ɗan aiki ɓangaren shi akwai kicin da store da zai dinga girki. Ko da Janna ta shiga kicin dambun shinkafa tayi wanda ya ji hanta da kayan lambu. Tuni ɓangaren nasu ya baɗe da ƙamshin girkin Janna. Tana gamawa ta juye a kula sannan ta zuba wanda zata ci ta fice a cikin kicin ɗin ta nufi ɗakin ta ta zauna tana ci har ta gama ta sha ruwa. Ta bi lafiyar gado ta huta. Dama yau ta ji jiki. Shi kuwa Juraij tunda ɗakin shi yayi datti ya daina kwana a gida, ya tattara komai da yake buƙata ya koma hotel da kwana. Dan ba zai iya kwana ɗakin ba. Yau yana tasowa daga ofis har ya hau lifta zuwa ɗakin shi sai kuma kawai ya ji yana son zuwa gidan. A al'adar gidan Basu zama falo, don haka bai tarar da kowa ba. A ɗakin mahaifiyar shi ya nufa mai suna Hajiya Amina. A shingiɗe ya same ta, mai mata tausa tana mata. Nufar ta da sauri ya rungume ta ya sumbace ta a fuska. Ita kuma ta shafa gashin kansa tana mai saka masa albarka. Akan kujera ya je ya zauna suna fira, duk da cewa Juraij miskili ne na bugawa a jarida wanda magana take matuƙar tsada a wurin shi, amma banda mahaifin shi. Juraij, ina ka shiga kwana biyu ban ganka ba? Inji mahaifiyar tashi cikin harshen Larabci. Ammi, wallahi ɗakin ne yayi datti, ni kuma bana son in kwana, kuma ma kunyar ɗakin nake ji, shiyasa kawai na koma hotel. 'Yan aikin gidan, tunda an kori 'yan aikin gidan. Ya bata amsa. Shima murmushi Ammi tayi masa sannan tace, kai dai akwai shiririta. To ai an kawo wasu ma'aikata jiya, kuma kai ma na tura ma mai kula da ɓangaren ka. Na san yanzu komai ta gyara. Ka je ka duba ka gani. Taɓe baki yayi sannan yayi wa Ammin shi sallama ya nufi ɓangaren shi. Tunda yake bai taɓa jin ƙamshin da yake ji a ɓangaren shi ba sai yau. Ƙamshin turaren wuta ne da ƙamshin girkin Janna. Tuni cikin shi ya juya alamun yana jin yunwa. Kasa jurewa ya nufi kicin ɗin. Ba kowa sai kula. Buɗewa yayi, wani tururin ƙamshi ne ya daki hancin shi. Da sauri ya ɗauki plate ya juya abincin a ciki, ya ɗauki ruwa ya nufi ɗakin shi. Abinda ya gani ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. In banda ƙamshi babu abin da ɗakin ke fitarwa, komai na ciki ya dawo kamar sabo. Wardrobe ɗin shi ya nufa, a can ma ya sha kallo da mamaki. Bai san sanda murmushi ya kama shi ba. A fili yake cewa ko waye yayi wannan aikin ba Balarabe ba ne, saboda su ba su saba da wahala na musamman ba. Musamman ma Larabawan birni. Ban ƙi ba ko na ƙauye za su iya kwatantawa. Na san kuma waye yayi. Tabbas namiji ne, dan mace ba za ta iya ba. Da wannan bayanin nashi ne ya je ya zauna ya fara cin abinci. Ji yake kamar kunnen shi zai tsinke dan daɗi. Sam babu tafarnuwa a ciki, shi dama ya tsani tafarnuwa. Dan dai kawai ya zama al'adar su ce. Duk yawan abincin nan sai da ya cinye shi, ya sha ruwa, ya miƙe zai fice. Ji yayi ya gaji, don haka lafiyar gado ya bi shi ma ya kwanciyar sa. Tuni bacci yayi awon gaba da shi. Tun daga wannan lokacin kullum sai Janna ta yi girki da shi. Abinci mai rai da lafiya take haɗawa da Juraij, saboda ta fahimci in ta rage a kicin yana zuwa ya cinye. Dan kullum ta je gyaran ɗaki sai ta fito da plate. Tsawon wata 2 kenan tana yi mai hidima, tuni ya murje har wata ƙiba yake yi. Ga ɗakin shi kullum cikin gyara. Gashi bai taɓa ganin mai aikin shi ba, dan shi fa har yanzu bai san Janna mace bace. Duk tunanin shi namiji ne. Yau tunda ta tashi kanta ke mata ciwo. Da ƙyar ta samu ta cire kayanta ta ɗaura towel ta shiga wanka. A daddafe ta gama wankan ta ɗoro towel ɗin ta fito, tana fitowa ta yanki jiki ta faɗi ƙasa. Tsawon kwana 4 Juraij bai ga an gyara mishi ɗakin shi ba, kuma ba a dafa mai abinci ba, wanda ya san babu fashi sai an yi. Hakan ne ya sa shi shiga damuwa na son sanin halin da mai aikin shi yake ciki. Janna ko tunda ta faɗi bata tashi ba sai da ta kwana 5, cikin dare ta tashi a haukace tana buge-buge. Ta yi fatali da towel ɗin da ke jikinta sai buga kanta take a bango tana zage-zage. Juraij cikin bacci ya ji ana buge-buge. A firgice ya tashi, slippers ɗin shi ya saka ya fito falo. A nan ne ya fahimci a ɗakin mai aikin shi abin ke faruwa. Da gudu ya nufi ɗakin ya tura ya shiga. Ganin ta tsirara ne yasa ya saurin kulle idon shi yana faɗin, "A'uzu billahi minash shaitanir rajim." Ita ko Janna sai buga kanta take jikin bango har ta jima kanta ciwo. Ganin zata ji ma kanta ciwo yasa Juraij daurewa ya ƙarasa inda take ya riƙe ta. Nan fa dambe ya ɓarke tsakanin su. Ita dole sai ta ƙwace, inda shi kuma ya gwada mata ƙarfi ta hanyar rungume ta gaba ɗaya a jikinsa. Gurnani take kamar tsohon zaki. Ɗaukar ta yayi gaba ɗaya ya nufi ɗakin shi da ita. Sai son ƙwacewa take amma ya hana ta. Ko da ya kai ta ɗakin shi, ɗaure ta yayi da gadon shi, sannan ya koma ɗakin ta ya ɗauko mata kayanta. Har zai fita sai ya hangi wayar ta ya ɗauka ya ga miss call da yawa, da sauri ya ƙarasa inda take. Sai da suka yi uban dambe kafin ya samu ya saka mata kayan. Yana gamawa ya fara rera mata karatun Alƙur'ani mai girma cikin zazzaƙar muryar shi a kunnenta. Sannan a hankali ta fara gurnani da buge-buge, zuwa can kuma sai ta fara numfashi. A hankali ta zube jikin shi ta fara bacci kan gadon. Shi ya maida ta ya gyara mata kwanciya, sannan ya nufi ɓangaren mahaifin shi domin ya sanar da shi abin da yake faruwa.
Yana zuwa falo ya samu mahaifin shi zaune yana cin 'ya'yan itatuwa. Bayan sun gaisa ne yake sanar da shi abin da ke faruwa. A kiɗime sarki ya tambaye shi, taya haka ta faru yanzu? Ina yarinyar take? Tana ɗaki na ta samu bacci, shi yasa na zo na sanar da kai. Sarki ya ce, to mu je in ganta. Ya miƙe suka nufi ɓangaren Yarima. Suka dawo tare, ko da ya ga Janna ya tausaya mata sosai. Kallon shi ya mayar ga Juraij ya ce, ba ta da waya ne? Ai yana da kyau a sanar da danginta halin da take ciki. Da sauri Yarima Juraij ya ce, ai tana da waya. Ya ɗauko ya ba ma sarki numban Hajiya Hibba suka kira. Bugu biyu ta ɗauka, don dama gaba ɗaya hankalinta a tashe yake na jin Janna kwana biyu ba su yi waya ba, don ta saba kullum sai Janna ta kira ta sun gaisa. Jin muryar namiji ne yasa Hajiya Hibba ruɗewa, tana tambayar waye cikin harshen Larabci.